Ka keta dukkan wani daraja, duk wani girma ka keta shi. Fama amamaka khalqun, ya ce babu wata halitta a gabanka ya Rasulullahi. Fawqakallahu, Allah ne kadai a gabanka, shi shi kadai ne a gabanka. Wal baraya, su kuma halitta duk abin da ba Allah ba, wara'u, yana can baya. Duk abin da ba Allah ba to yana bayan annabi. Fawqakallahu, Allah ne kadai a gabanka. Shi sa in ka ce Allah sai dai ka ce annabi. Shi manzon Allah ba a haɗa shi da wani abin halitta, ba a cewa annabi kuma a ce da wani. Abin da shehu nan, tarbiyyar nan da Maulamu Shehu Aliyu Harazim ya mana kenan, ba ka faɗar annabi ka faɗi wani. Idan ka ce annabi sai dai ka ce Allah, idan ka ce Allah sai dai ka ce annabi. Amma duk wata martaba, duk yadda martaba take, kuskure ne ka ce annabi sai kuma ka faɗi wani, ba a yin haka. Ban manta ba, akwai wani bawan Allah in ya zo nan, ka san shehu, mutane sai ta zuwa ya ce su yi ma addu'a. Wani ya zo nan yana wa shehu addu'a, zai ce Allah don Musa, don Isa, don matan shugaba, don ahlul baiti, don kaza, don Maka, don Madina, yayi ta yi yana faɗa sunan annabi. Idan zai ƙara ya ce don wani, sai shi ya ce a'a, a'a, dakata, ai ba a faɗi sunan annabi kuma a faɗi wani. Shi in ka faɗe shi kuma ai ka faɗi komai, ka gama duk abin kuma da ka faɗa kuma kayo baya ne. Shi yasa ƴan uwa mu dinga ladabi. Ita hadar manzo Allah, ka san kowace hadara akwai irin wato ladabin da ake yi mata. Yawwa, ita hadarar yanzu, hadara ta ilahiyya, hadarar ubangiji, akwai irin ladabin da wannan ya keɓanci hadarar ubangiji ne. Idan kai irin wannan ladabin a wata hadara to sai a kore ka. Akwai hadarar ladabin da ubangiji ya keɓanci zatinsa ne, ko a hadarar shugaba ubangiji bai izini a wannan ba, wannan ya keɓanci zatinsa ne. Akwai abin da Allah ya keɓanci kansa ne. Yawwa, yanzu kamar Allah takadiri ka sanya goshi ga wani saboda tsabagen ta'azimi, wannan sai Allah, wannan sai Allah. Yawwa, to haka hadarar shugaba akwai abin da ubangiji ya keɓanta ne ga annabi, ba za ka fuskanci wani da wannan ba. Akwai abin kuma da ya keɓanci hadara ta wulaya, akwai ladabin da ya keɓanci hadara ta sahabbai. Yanzu ko a zahiri, yanzu Allah takadiri misali ka je fadar gwamna ko shugaban ƙasa, irin ladabin da ka yi a fadar sarki, irin sarakunanmu na gargajiya, irin ladabin da ka yi idan ka je fadar sarakun irin gwamna ko shugaban ƙasa, ba irin ladabin da aka yi ba kenan, ladabin ya bambanta. To haka yake. To kowace martaba ka fahimci irin ladabinta. To ita hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama wata irin hadara ce wadda batta da ta biyu. Shi yasa shi yake cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Shi manzo Allah fardu ne, shi shi kadai yake, bashi da na biyu. Ba ka faɗar annabi ka faɗi wani, ba ka cewa sayyidina rasulullah, in ka faɗi wani ka faɗo ne rub. Saboda ai idan ka ce annabi, duk wanda za ka faɗa babu ne. Idan ka ce annabi, duk wanda za ka faɗa sunansa babu. Shi sa ka ji Maulamu Shibra yana cewa falan aku ujassim ma'anan izka sattu sanahu. Ya ce idan na nufi annabi, na nufi kirari da manzan Allah, duk wata martaba kuma shikenan, kuma bana ganin ta, bana ganin tudunta inda ina ganin annabi. An fahimta? Yawwa, sallallahu.